An gano masu ɗauke da juna biyu a cikin matan da ake shirin ɗaurawa auren gata, wato auren zawarawa a jihar Kano, wanda aka same su dumu-dumu ɗauke da ciki a yayin gwaji da aka gudanar a daidai gabar da hukumar Hizba ta jingine gudanar da auren gatan zuwa wani ɗan lokaci bisa wasu dalilai. Rahotanni kai tsaye a yammacin wannan rana ta ranar Juma'a 3 ga watan 7 na shekarar 2026 sun tabbatar da samun wasu daga cikin mata a cikin jerin matan da aka shirya yi wa auren zawarawa a jihar Kano ɗauke da juna biyu. Kamar yadda shugaban hukumar mai kula tare da yaƙi da cutuka masu karya garkuwar jiki ta jihar Kano, wato KSACA, Dr. Usman Bashir ya tabbatar wa da manema labarai. Yana mai tabbatar da cewar a yayin gwaje-gwajen da hukumar take gudanarwa kan waɗannan zawarawa da aka shirya aurarwa aƙalla ƙwaya ɗaya har mutum 1,500 a jihar Kano, an bi daki bayan daki na yin dukkanin gwaje-gwajen da ya kamata, kama daga gwajin cuta mai karya garkuwar jiki da kuma gwajin cutar sanyi da gwajin cutar babbancin jini wato genotype da sauran gwaje-gwaje na cutuka daban-daban da aka gudanar haɗin gwiwa da hukumar ta Hisba don tantance maza da mata waɗanda za a ɗaura wa auren. Yana mai tabbatar da cewar gwamnati tana ɗaukan wannan mataki ne don tsaftace shirin da kuma tabbatar da ingantacciyar lafiya na kowane ɓangare da kuma kare lafiyar 'ya'yan da za a haifa. Wanda a wannan shiri ne na ƙoƙarin tantancewa aka gano wasu daga cikin mata na ɗauke da juna biyu. Ya kuma ƙara da cewar wannan dalili ne ya sanya aka baiwa sauran mutane da suke jira a bakin ƙofa, ma'ana waɗanda ba su samu damar a tantance su su shiga cikin shirin auren zawarawan ba, na damar su shigo domin su ma a tantance su a shirya shirin auren da su, tunda an samu wasu daga cikin mata ɗauke da juna biyu. Wannan kuma yana zuwa kwanaki 2 zuwa 3 rak kenan da hukumar Hizba ta ayyana ɗage shirin auren zawarawar zuwa wani lokaci bisa wasu dalilai. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.